Ne sabon mai yin aiki a gidan nan. Aiki na wanke mota, ba fulawa, ruwa dai da sauransu.
Ko ma me kake yi yanzu nan, idan na ce a kore ka a gidan nan, tun kafin ka fara aikin zaka tafi, kake wani zakakkalewa.
Ba za ki taɓa tsintar shi akan wannan tunanin da ke ba. Domin yaro ne da ya san darajar ɗan adam, yaro ne mai mutunci, yaro ne mai tarbiyya.
Na ga ruwan mutunci, na ga kamun kai, na ga tarbiyya.
Amma wallahi sallahi hamago ne. Baka san me kake ba, dama duk zuzuta ka da yadin nawa yake yi, baka ma iya wanke mota ba, kallon motar nan wai ka wanke ta kenan.
To yanzu duk ƙoƙarin da ne, ki duba fa yadda ta fita ta yi kalkal.
Kar ka maimaita, idan ba haka ba kuma.
Kyan hali.
Wutar ciki mai ƙona dabara, sai ga sha'awa tarin jaye hankali, jiki baran zuciya.
Ka tsira da mutuncinka, ka kuma kiyaye duk wani wulakanci da cin mutuncin da matan gidan nan za su yi maka, saboda su kaf cikin gidan nan babu wanda suka ƙyale.
Kai mai wankin mota, zo nan.
Ni ne?
Kai din. Wannan shine mijin da zan aura. Ka gaishe shi.
Ok, Allah sarki. Assalamu alaikum.
Har kana da yancin da zaka ba mijin da zan aura hannu ku gaisa tare da shi a matsayinka na matsiyaci?
Ni fa na kasa nutsuwa kwata-kwata.
Kyan hali. Daga kamfanin Tazamu Biton Nigeria Limited.
Sha'anin duniya wuya gare shi, amma idan ka iya, sauƙi gare shi. Ga wuta, ga masara, ga wuƙa, ga nama, zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya.
Kyan hali.
Yarda kiyar yaudara, ƙauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi ba mai yaye masa.
Yarda ki hana yaudara, ƙauna kira ta kaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi ne ba mai haye masa.
Kyan hali.
Ta yaya za a zubar da hatsi a kuma haramta wa kaza tono? Yaro da hankali dace ne.
Dadi takura min yake gaba ɗaya, ni ban ma yadda da shi ba, har mafarki nake yana firgita na fa daɗi.
Mafarki akan wannan? To ke baki isa ba.
Kawai na ga kina buƙatar taimako ne, shi yasa ni ma na taimaka miki.
Kai ya kamata yi wa wannan tambayar.
Ba na so ma in zo a gani na fita da ke kawai, kin gane? Eh to yau ki ina jiran ki sauri. Yau sai na kai yarinyar nan mu yanka.
Amma Alhaji ka cuce ni. Wallahi tallahi ka cuce ni. Me yasa baka gaya min tun wuri ba? In sani.
Kyan hali.
Labari daga taskar sha'irin marubuta Umar Wonderful, bisa tsarawar Kabiru Yusuf Fage. Shiryawar Fasihi Sani Idris mai waya. Mataimakin mai bada umarni baban nan One Boy, bada umarni mai zamani Ibrahim Bala.
D D D D.
Ka san ai ka ban bare min kenan.
Dan zaman ɗaki.
Ko wasan kwaikwayo za ka lahi ka kalli taken lamba.
Wani gardi ne, wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki.
Ina Sadiya ne?
Gashi Kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki.
Sadiya!
Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki.
Ah, darling.
Mai gida ya shiga tsilla tsilla.
Na Alhaji.
Mai gida ya shiga hawa.
Ko laifi ne maka ne?
Kuma rashin sa'a, an gama rashin sa'a.
Ɗan zaman ɗaki.
Dai wannan yaron yana nan kuma Allah ya duba Sadiya, wace sa'a kuma zan diba.
To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba mu Salisu abinci zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya bacci. Bai da matsala.
To Salisu ga abinci.
Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki.
Ci abincinka.
Ɗan zaman ɗaki.
Da shi aka kira shi ga jikin mutum.
To mu je.
Ya kuje. Ban gane kuje ba.
Kai da halalin ka. Ai ba wanda ya isa ya shiga tsakanin wannan wani aiki. Ba wanda ya isa ya hana ka.
Shi ne na ce kai ka je ka ci abincin.
Eh, eh, shine ni ma na ce kai ki zo mu je mu ci abincin.
Ita kai ka bata nan.
Bari dai mu sa sakata.
Ya sa ta.
Gashi shaƙi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki.
Kai jama'a. Wata ya garin da muke sa'a ba.
Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki.
An yi asarar ɗumi ruwan zafi a banza.
Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki.
Wata ya garin da muke asar sai asarar. In ba haka ba Allah tsina.
Ɗan
Wallahi wata ya garin nan. Kawai ka tashi kawai da babban banza ne wallahi tallahi.
zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki.
Ya yi girman Allah.
Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki ya shige ɗaki. Ɗan zaman ɗaki ga shi kan ɗaki.
Amarya, amarya. Akwai.
Ya uzurawa mai gida ɗan zaman ɗaki.
Hai, yawwa.
Ya takurawa mai gida ɗan zaman ɗaki.
A'a. Lokacin sallan ka yayi.
Ɗan zaman
Wannan ku akwai lamarin rainin wayo a cikin al'amarin nan.
ɗaki. Ɗan zaman ɗaki.
Sadiya.
Sai ka shi.
Ɗan zaman ɗaki.
Ba da rainin wayo ba, Alhaji.
Da cikin ce sallah.
Ɗan zaman ɗaki.
Eh.
Sallah zai yi.
To ai shi dama in dai wannan ranar ne sallah ba ta wuce shi, ai ba rainin wayo ba ne.
Eh.
Kwana yake yana sallah.
Kwana.
Wannan ranar na yin sallah duk irin wannan ranar kwana nake ina sallah.
A wannan yayi. To ya gaji ka ci gaba da sallar.
Sai mu je.
Yawa.
Da kai.
Ni ya wani tsarki.
Ah, za ka je kai.
Gaskiya Sadiya abin nan ku akwai rashin arziki.
Gashi shaƙi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ki, ki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki.
Amarya.
Ɗan zaman ɗaki
Yaya? Ga mutum wancan yana son da muka ci aiki.
Allah.
Wani ƙura'an.
zaman ɗaki ga shi kan ɗaki.
Ba ni makullin nan in je kulle ƙofar ɗaki.
To ai ni makulli baya hannuna.
Ya
Eh.
Yana gurin shi.
uzurawa mai.
Kai jama'a.
Salamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum. Ashe yau wace rana ne?
Gani yau Lahadi.
A'a, kuma ki da kika san he Litinin nake yin sallan nan, kin sa na ji na yi wajen raka'a huɗu. Ya kamata a ce wannan ko? Bari ki gani.
Yau sallar ana yin ta Litinin ta Laraba ko shi yin sallah ake wanda baya son a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi
Gaskiya ne.
A'a, gaskiya baby.
wasallama. Kai ko ba aure aka bi ka ba ne.
Wa ya sani? Abu ne mai wahala ganewa wannan.
Ni baby gaskiya ba na.
Ko na gaba la fata ne kai ne.
Ni ma na kasa gane gaskiyar al'amari. Ko za ka binciko mu?
Na jin bincika maka ita ba ta sani ba.
Wani fulo na.
Haka ji.
In gashi mako za a yi?
To ni gaskiya baby, ni abin da kake ya fara isa na, bana son bacin ran shi, kaga dan uwana ne fa. Sai mu tattara mu ban maka gida.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri bibi. Ai kanan nake ne ba dan arziki ba ne wallahi.
Na ji. Katin yan wajen da zan yi shimfiɗa. Kuma kar na je motsin mutum a bakin ƙofa iye iye. Kan na ji motsin mutum a bakin ƙofa ruwa ruwa.
Kawai sallah.
A bani guri na kwanta dai dan Allah ruwa ruwa.
To ni dai na baka a daki kar ka da ka taba min aiki ruwa ruwa.
Ka taɓa ni ka taɓo a wurin ka ruwa ruwa.
Za ga ka cikin ɗakin nan ruwa ruwa.
Kai maza fita zana kulle ƙofar ɗaki ruwa ruwa.
Dan Allah amarya ki dan haƙuri dan ruwa ruwa.
Maza maza ce ka kar ka zauna a ɗakin ruwa ruwa.
Za ka fito ne ina nan ina jiran ka a ɗaki.
Kai ka sani dai. Ko me za ka yi ba zagi ba ka daɗe ba kai ba. Ka je zaman ɗaki ne sai na yi. Sadiya, wace addu'a ma ake yi in za a kwanta jiyan kin ga na manta.
Ni za ka tambaya kai da kake kwana sallah, kullum sallah? Ga ka Ustaz?
Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki.
Sallah sallah.
Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki.
A Sadiya,
Magana nake.
ina jinki.
Yanzu fi sabilillahi Alhaji ka ce min ka tanaji kayan abinci? Ashe ba komai a kicin ɗin nan? Hatta ruwan zafi na ɗaura? Ko Lipton babu?
Amma abin da ya faru Sadiya, abin da aka yi min daren jiya na angwanci ban ji daɗin sa ba. Ita ta sa duk abin da na mallaka na abinci na kwashe na ɓoye.
Ɗan zaman ɗaki.
Ba zai yiwu a ce irin wannan abin na auro ki kuma an tura wani yaron gondon da shi wai zaman ɗaki. In dai kina son ki ga abinci a gidan nan wara-wara, to yaron nan ni ba kyamata sani ba, na san ɗan uwanki ne, to ya koma gida haka.
Ɗan zaman ɗaki.
Za ki ci da ni kuma ki ci dai ki ci da kanki.
To Alhaji, ai ni ina ganin ba wanda ya isa ai. Tunda kai ne mai gida sai abin da kai.
Ko? To shikenan, haka ake rayuwar duniya. Sadiya. Ita rayuwa ba yanda za a yi ta yanda aure ce sai a kawo wannan irin gundun da shi wani zaman ɗaki.
Idan na kintata daidai wannan al'amarin an shirya shi ne saboda ni. Ni na fita na bar gidan nan. To bari in gaya maka gaskiyar al'amari. Kunnen ka nawa? Kunnen ka nawa?
Ina jin ka.
Mazan da ta aura guda bakwai. Saboda ba su yarda da zaman ɗaki da zan yi a gidajensu ba. Wannan shine dalilin da ya raba aurenta da su.
Ban gane ba Sadiya. Malam ban gane ba. Yanzu Sadiya dama rufa rufa aka yi. Dama ba budurwa na aura ba. A matsayin ne budurwa na aura, ashe ke a gidan Hassan wayanci.
A to gaskiya magana a nan an samu matsala.
Ta
Sadiya ba a kyauta mai ba in ba a gaya masa. To! Aurenki nawa ne? Bakwai ne ko takwas?
bakwai.
Ina ganin 8 ne.
Aiti.
Da Mahadi, Salihu, Shu'aibu, Mashahu, Bala, Rabi'u, Audu, sai Nuhu. Labaran da sahabi su ne wa'yanda ba a samu nasarar aure a tsakaninsu ba. Ka kasa su, da yanzu kai ne na 10.
Tara. Ni ne na 10. Tab. Yanzu Sadiya saboda girman Allah waɗannan kattin kika aura guda 5. Shi kawai ni Tanko ne ma kawai ni na zama Tanko, na zama Tanko ma wallahi.
Shi yasa dai muka fahimtar da kai yanzu.
To gaskiya fi sabilillahi Sadiya ni ba zan yarda da wannan abun nan ba. Au! Wannan yaron na koma san inda zai tafi, zai koma a wannan gida ko kuwa.
Zo mu tafi. Ya ɓata min rai. Koma. Dama ai mun riga mun gaya maka ne kawai saboda
Zan ya ɓaci.
Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki.
Ba uwar ka bata gidan ɗakin nan ba ko?
Wato Hajiya,
Ina ji.
ni abin da nake gani, yaron nan Salisu, fata na dai ya gyaru.
Wallahi talla Allah ya sa Alhaji.
Ina tabbatar miki, to shine babba a gidan nan.
Gaskiya.
In Allah ya taimake mu aka ce yau Salisu ya gyaru, to wa zai riƙe gidan? Shine ba namiji.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Salamu alaikum.
Yanzu aka wa alaikum salam.
A'a.
Baba, eh na'am baba.
Nazifi?
Na wannan
Ikon Allah.
Lafiya lau.
Ina wuni?
lafiya lau,
Na gajiya.
Ina gajiya?
lafiya lau.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
A'a, san da zuwa.
Lafiya lau, lafiya.
Ikon Allah.
Yawwa.
To.
Yawwa.
Salisu zai hankali kuwa.
Wallahi. Ikon Allah. Wallahi yanzu na tafi gaba ɗaya abubuwan ne sun mun rumfa na ji hiru. Ba wanda ya neme ni, ba waya, ba gaba ba baya. Na ce to a lalle tunda na ji hiru to akwai wani abu da yake wakana, ce bari in sauri in zo gida in ji ko yar uwar tamu.
Ikon Allah. Nazifi, Sadiya ta yi aure.
Ya? To a raka ni gida.
A'a, a'a.
A'a ha.
Wanka, kai baka tsaya ka huta ba, baka sha ruwa ba, baka ci abinci ba, baka tambayi abokin naka Salisu ba.
Saboda Allah.
Kuma shikenan.
A tunda ta yi aure Salisu, wallahi Salisu iya can yanzu ina iya can an baje takarda yadda aka yi.
A'a. Ikon Allah. To yanzu abin da za a yi.
To.
Eh to.
Mu dai yanzu ba raka ka zami ba. Ba kuma wanda zai kai ka a cikin mu. Sai dai mu ma kwatance. Tunda kai dai wannan waje duk wajen wato dabdalar ku ne.
Eh ba. Eh a kai a ina sako sako.
To ina wurin gaya?
A nan wurin ga waɗanda muke durumkiya?
Inda kuke karafke ku.
Na san wurin.
Idan ka shiga wurin gaya ba wata hanya ta yi kwana ta yamma
Kwarai akwai wata kwanan ta yamma daidai wani lungu da baya ɓullewa.
ba ta bullewa.
Yawwa alhamdulillah.
To wannan hanyar kana shiga gida mai baƙar gate.
Eh. Me bakin get?
Eh, shi kadai ne.
To shi kenan baba. Yawa na gode kuma akwai ɗaraba kwana.
Eh. To
To abin da sa na ɗaya kunce gaba ɗaya lissafi na ba zai kayan da ake ba daga bayan an kunce ko sako ne an tura a kamu. Amma na ɗaya buɗe ya gaba ɗaya hankali na ba zai da jikina zan kawo muku daga baya.
Ikon Allah. Nazifi ka ba a hankali kan baka shiga gidan mutane fa.
To.
A'a.
Hajiya, Salisu ba zai hankali ba.
Na'am. Shikenan.
A ba zai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni na nan ina cewa ya Salisu nake so ya hankali tunda Nazifi ya zo shi kenan. Wai kina yaran nan addu'a kuwa?
Alhaji, har almajirai nake sawa. Wallahi ina yi cikin gwargwado.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an kore shi waje a cikin ɗaki.
Salisu! Salisu!
Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki.
Salisu! Yanwa! Hare Zakzaky!
Wani gardi ne wani ƙato
Yanwa! Salisu! Ashe za ka zo? Kenan an samu duniya an manta ni.
La ilaha illallah.
Yanzu ban san iya adadin kajin da ka ci kafin zuwa gidan nan billahi la ilaha illallah.
Kai, ban sani ba, kai haƙuri. Abin ne ya zo lokaci ɗaya.
Haba Salisu. Haba Salisu.
Ba abin da ba a gidan nan. Na wuce suke ci.
Kai dan Allah.
Wallahi. Ai na riga na gama kulla abin da zan kulla.
Kai, yaya Salisu yaya?
Salisu Salisu.
Eh?
Ya aka yi?
Eh, abokina ne.
Abokinka? Me zai nan gidan?
Abokina ne in a zuwa ya guri na ai zai taya ni zama.
Me
Ga ma da kata nan.
ina ku tunan
Wallahi.
Eh ga ta nan.
Ga ta can.
Eh Allah.
Ga ta nan. A da kai ga ta nan.
A ya riga ya zo ai.
Ba yau bai zo ba.
Sai dai a raguwa hudun da kasa zo sai bayan ta haihu.
Sai in bayan ta haihu ya zo. Nawa?
Dama mu shida ne. Je ka, je ka, mu shida ne.
Nawa? Koma gidanku.
A
Na.
Ba ku gidan ba ku da manya ne?
A na zuwa ai.
Ba ku da manya gidanku?
a
Wallahi na zuwa ai.
To ku koma gidanka.
Bari a shiga ciki ko?
Shiga ciki, shiga ina zuwa.
Je gidanku. Kai, kai,
Ya?
Shiga sai na zo.
Ya?
kai,
Shiga bari na zo.
A to.
kai,
Ɗan zaman ɗaki ya shige ɗaki.
kai, ku dawo ba.
Ɗan zaman ɗaki ga cikin ɗaki.
Kai, ku buɗe ƙofar nan fa. Wallahi ba zai
Ya kwanta.
Kana ji?
ya eh ban gane da ku ne ba.
Za mu neme ka. Ka je kawai in amfanin ka ya tashi za mu kira ka.
Ai ni kullun na amfani da amfani gidan nan. Ku buɗe ƙofar nan kai.
To. Ah.
Kai fito da gidan nan.
Ai na fito Allah ya tsina albarka.
Wai gidan nan nawaye ne?
Nawa ne?
Na mata gidan dai.
A to da sake ni wannan auren gaskiya bismillah ni da na saka ni.
Na ga wata zabuwa na ɗauke ta?
Zabuwa?
Ɗauke ta, ɗauke ta, da za a kawo ta ɗauke ta.
Zabuwa? Au to abin da ya kashi kenan. Yan wace a gidansu kenan.
Ɗauke ta.
Yan wace a gidanku.
Akwai kaza ma ka ɗauka.
Amma wannan kai ba wannan ba na gidanku ba ne wannan ko?
Ah.
Ba na gidanku ba ne wannan.
Shi ma yana da abokansa guda biyar za su zo.
A'a ba na gidanku ba ne. Zubar musu ba ɗaya ba ɗaya ba ne.
Su huɗu ne suka rage yanzu, dama mu shida ne.
To nawa?
Mu shida.
Dawafi za a yi? Ai ba dawafi za a yi ba.
Ni ma ba ɗan abin nan ci za a yi ba. Amma dai dole in muka tadda abu wato.
Ba madara.
Tana cikin wani gwangwani za ka ganta.
Kar ka taɓa mun madarar. Haka ta
Akwai milo ma. Ƙarshe kenan magana gida ƙarshe.
Na ɗebi madarar.
Ya kaɗi ba?
Eh na yi ba.
To.
Yawa.
Akwai zamzam da ya kawo shekaran jiya.
Yau to shi kenan.
Yana ta kwashe shi. Ibi ka ya kai wanka.
Abin da za a yi masu gwajin nan zan je ɗauko ce ga shida a gida. Billahi da su zo ga shida.
Ta kanka za su fara, kai ne kake mura.
Masu gwaji masu zirkuma.
Wallahi katakon ma sabo za ka mu.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki.
To kin ga yanzu baby cikin farin ciki mun bar su a gida, sai mu je mu yi shafin ɗinmu inda halin ma gurin zuwa yawo sai mu je mu yi yawon mu.
Ga ɗan zaman kuma ga matar ita mai
Ko kuwa ki sauri.
ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki.
Hanzari mu je mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko?
Ke ne ya kunna mana AC saboda zafi.
Yawa to a kunna AC akwai zafi.
AC.
Eh.
Kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan.
Wa alima mu'allim.
Baby, da Allah zai sa wani soja yi kuskure ya wurgo irin bam ɗin na mai tarwatsa mota. Wurgo wani mota. Ta mai ɗaiɗai. Da ni da ku.
A ina mu Allah kiyaye.
Kai ya kai. Kai ya kai.
Wato na fahimci a duniya mai ƙulla min wannan jarabar duniyar wanda ya hana ni jin daɗi a duniya shi wannan bakon ne ya wannan yaron ɗan wannan yaron mai fuska kamar an wanke karas. Kai.
A kar ka haka billahi.
Wallahi na rantsi da Allah
A ni wallahi kar ka ya.
ba wani karin ma haka.
Ka ga mu a ka ga haka billahi la wa Allah na kar ka haka ka ba ka ni ba a kamar magana Salisu da Allah.
Na
Rashin lafiyar nan kai ta kama ka Allah da rabe ka rashin lafiyar nan.
Kai ma za ka yi taka yanzu.
Ya Salisu
Ranga-ranga za ka yi gidan.
a ina ni wallahi billahi la zikar kama haka Ya muke nan.
Miƙiya za ka yi nan. Nan ai ba gidan ku ba ne, nan za ka bi.
A ina Salisu ne bai da lafiya.
Kai ma yanzu za ka yi taka rigar.
Ai billahi ni wallahi na ba.
Kai!
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki.
Ka tashi mota ne?
Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga
To a cikin group na lasin, gaya min group ɗinka daga A zuwa Z. Gaya min naka. Wane baturen titi ne, wane VIO ne ya baka lasin a cikin Vehicle Investigation Officer? Gaya min wanda i baka lasin. VIO. Kasan VIO shine Investigation Vehicle Officer. V, wallahi sai ka faɗa da bakin ka na ji. V I O.
B I O.
Wallahi baby, ni ba zan je unguwan ba, na fasa zuwa.
Haba baby.
Tun da ka ɓata masa rai ba zan je ba.
Baby. Haba baby. Haba Sadiya. Haka ce.
Ka tashi ka kulle! Ka tashi ka kulle!
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki.
To da ka bita.
Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki.
Sannu ku dai. Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Yaya gida?
Alhaji alhamdulillah.
Madalla.
Ya san Sadiya.
A'a lafiya lau wallahi.
Da suna nan kalau.
A'a lafiya kalau wallahi. Madalla.
San da ƙoƙari.
Yawa sun ne.
San da ƙoƙari.
Yawa.
Wato Allah da ikonsa. Ai da baka zo ma to da babu shakka ni zan je da kaina.
Allah sarki.
Dan mu zauna mu tattauna mu ga yadda za mu bullo wannan al'amari.
Ai shi yasa dama na ce to bari in taho da maganar Salisu. Tunda Allah ya sa an gama biki, Salisu ba sai tattaro ita dawo gida ba, ko kuwa?
Eh to da wannan kuma da wannan kuma.
To, gaskiya wani al'amari mu kan mu rasa yadda za mu yi da shi. Domin duk sanda aka yi Sadiya aure, to tare suke tafiya fa da Salisu. Kafarta kafarsa tare suke zama.
Shi Salisu?
Eh. Saboda ai abin ma wato yadda yake faruwa.
Eh.
Ai shi idan ya je ya tare a gidan ya zauna. To abin takaicin kuma Shi ne kuma da yake sanadin kuma da ake koro ta daga gidan mijin su kuma dawo gida baki ɗaya.
Au, ita Sadiyan.
Ita Sadiyan.
Kuma aka yi a hakan dai.
To amma sai na ce to abin da za a yi, tunda kai ka fahimce mu, mu ma mun fahimce ka.
Na kusa dai.
To abin da ya kamata ka yi mana, mu koki arziki, muna neman alfarmar kai ka yi mana wani ƙoƙari a sa mana shi a makaranta.
Shi shiwa.
Shi Salisu. Kaga in ka sa shi a makaranta, kaga shi zai tafi can ya je awoyin da zai yi na karatu yana ci yana karatunsa. Lokacin da zai dawo da yamma kai ma ka dawo kana gida. Kaga shikenan ba wani abu da zai ringa bata maka rai ko ya ringa daga ma hankali.
A'a. To an daga ka ce wai na fahimce ku. Na ce na kusa fahimtar ku dai. Baba, ban gama fahimtar ku ba. Dama can ba sashi a makarantar ba?
A'a, ai ana sa shi. To amma ita idan a gidan da take yin auren an sallame ta, to shi ma fa sai ya ba makarantar. Sai kuma su dawo baki ɗaya. To ka ji dalili.
To idan ban gama fahimta ba, wato shi dai Salisu a taƙaice kun rasa yadda za ku da shi ne.
A ai kai tsaye ba to eh to da wannan din ma dai.
A'a, kar ku ni in na an zo gurin.
To
Ni in kun rasa yadda za ku da shi ni na san yadda zan yi da shi.
Kaga da an yaga an taimaka ku.
ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
A'a, ku sai wani mu.
To ba da
Shi ke to a sauka lafiya.
Yau sai
a ai ba riƙe kare ba.
Ana kiyaye.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki.
A talaka in tattaka Goje. A talaka in tattaka Goje.
Kai baka da hankali, baka da tunanin ya kamata ka higo gida
A talaka in tattaka Goje.
Ai ko zan taka ma, zan taka ma
A talaka in tattaka Goje. A talaka in
A nan ɗin? A nan?
Na.
Hajiya shige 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 ciki shige ciki mahaukaci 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 kulle samu kulli ye
dai kuma ya kulle ban gane kulle ba. Ban gane kulle ba. Ban gane kulle ba.
ah haba wai kai mene maka ne? Ga wai masu gida da sun shige ciki.
A talaka in tattaka Goje sai na fille ma kai.
To me na maka? Ka fille min kai? To akan me zaka fille min kai? Da Allah ne ka ƙyale ni gida zan tafi.
Fille ma kai. A talaka in tattaka Goje.
A to sai ka fille. Ka
A talaka in tattaka Goje. Lahi da a ce ya tsaya. Da na yi maganinsa.
Ya. Ai ba abin da kai. Hajiya. Salisu.
Zo da Salisu.
Salisu. Zo nan, zo. Zo. Fito mana.
A'a, ya haka.
Wai menene ne? Me biyo ka?
Ice, mahaukaci ne biyo ni.
Mahaukaci irin mahaukaci.
Ina ruwa taka?
Tana can.
Kada ba ku rabo?
Yau ice ya raba mu.
Ba ka ce mata kuke yi ba?
Ah! Yau masu matan ma sun nuna mana kendir ne mu mun kona kanmu mun haska su.
Alhaji Abu Sawu.
Wai zai sawu?
Ɗan zaman
Na ce wai zai sawu? Ni na san gidan ne zaki sai mu sawu?
Za ki bi sawu?
Baban ka shi bi sawu.
Allah ya da ki lafiya.
Ka fito, ka fito.
Kai kai kai.
Ba ku kurfe mana. Ya
To shi yanzu nufinsa cewa ba mu san matsuguni ba ne? Barka da hajiya.
Yawa barka dai.
Ina yini? An yi lafiya?
Lafiya lau. Ina gajiya? Lafiya lau.
Ya jama'a?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya. To yaya kuma aka ji da al'amura?
To.
Da fatan kowa dai Allah ya mai da shi gida lafiya.
Gida lafiya ba?
Dan sabgar jama'a sai haƙuri.
Wallahi sai haƙuri.
Daga can za a tafi Allah kawo su lafiya.
Eh, a koma Allah ya mai da su.
Daga nan kuma za a koma Allah mai da su lafiya. Ni fa addu'an da nake kenan duk lokacin da sabgar biki na tashi.
Ban gane.
Eh mana, a Alhaji muka zo nema.
A'a. Ai ya dan yi tafiya to kwana biyu baya gari. Ba ku neme shi a waya ba ne?
To ai zan kika dubi yanayin nama ina waya za ta zauna.
Ni ba ma taɓa riƙewa ba, gashi wayan sun sauƙi, amma ni ko ɗaya ban taɓa riƙewa bare kuma kai.
To dai a taƙaice abin da na fahimta.
Wato shikenan tunda mu mun biya masa buƙatarsa sai ya ɗau hanya kawai kama hanya ya tafi.
Kai da Allah ku fito min a mutane ku gaya min me yake faruwa.
Hajiya.
Eh.
In gaya miki zance na gaskiya.
Ya mata Malam Ahmadu.
Mu dai Alhaji mu ya ɗauka kwangila. Muka je muka yi masa iyaye.
Waliyai.
Waliyai.
Ai wannan lamari sai dai Allah ka mana ba. Hajin Allah, hajin Allah. Hajin Allah.
Alhaji.
Eh, na gajiya.
Baka da yamma.
Eh, na gajiya.
Lafiya Alhamdulillah.
Lafiya ya gida. Madalla.
Kwana biyu Alhaji.
Alhamdulillah.
Ya jama'a kuma.
A lafiya kalau wallahi. Wato zan shige ne sai na ga akwai wani abu a zuciyata. Ba zan iya shiru ba sai na zo na same ku.
To masha Allah.
Wato insha Allah wani abun alheri ne ke san zan yi. Idan zan sa ku a ciki, idan har abun ya tabbata, to zan muku alherin da sai kun kasa gode mu.
Alhamdulillah, ka ga ranar zama a babban inuwa ko?
Gaskiya ne.
Kai.
Ku ɗauka wannan kwangila ce.
Allahu akbar.
To idan ta cika, to da akwai hakkin ku a kai.
Alhamdulillah.
Aure nake nema. Aure nake nema a gurin a wata unguwa.
To.
Na ce zan turo magabata na, to zan wakilta ku. Ku je ku nema mun wannan aure. Idan har wannan aure ya tabbata aka samu na aure yarinyar, to zan muku alherin da za ku kasa gode mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Faduwa ta zo daidai da Allah ka daɗa yaye mana.
Kar manta wannan kafin ku tafi zan kawo kaya na sutura na kamala in ba ku sanya. In har aure ya tabbata wannan kaya na ban muku.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Sannan tsakanin sabon gari da kwari kowannen ku sai ya zaɓi kantin da yake so ya zauna.
Allahu akbar.
Masha Allah.
Yanzu zan je in zauna in na gama tunanina, inda gobe zuwa jibi zan kira ku ku zo a fara wannan harka. Ba zan ba ku wani abu yanzu na kuɗi hakkin ku sai an gama, sai na tabbatar da an yi wannan aure tukuna. Dan abin da zan ba ku yanzu bai taka karya karya ba. Amma in har aka yi wannan aure na aure wannan yarinya, to akwai hakkin ku, ku ɗauka kwangila ce wannan.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Arziki ya zo.
Alhamdulillah.
Wannan shine kun yarda.
Eh.
A ayo kamar da ka sa in ji mai ciwon ido.
To yanzu na zan je ga shirye-shirye na, in na gama shirye
Na
To shi kenan.
shirye
ma zo sai shi kaga Allah ya kawo ƙarshen abu.
Inna arabi ma ta ai dama
Ai Allahu akbar. Allah Allah ne yanda ya so da bawansa.
addu'a wasa ce.
Ina ba addu'a sayful mu'min, addu'a idan ai ba ya faɗuwa ƙasa banza. Shi ta ɓangaren uba ne kuma ta ɓangaren uwa.
Maka sa mai ya je yayi wani sabon aure.
A'a. Ya za a yi ina raye, matarsa tana raye, da ƙaninsa a ce Alhaji ya yi wani abu ba tare da na sani ba.
To Hajiya bari ki ji.
Eh.
Ai mu irin wannan an ɗauke mu mun je mun ƙulla ya fi shurin masaki.
A hakan?
Eh.
Ai ni ko kashe ni za a yi ma yanzu a sa min bindiga a faɗi iya adadin auren da na ƙulla, ban san adadi ba bare kuma kai
To.
Hmm?
da ka riga ni shigowa ciki.
Eh. A abin da na dai fahimta yanzu Hajiya, a yana gidan amarya.
Yana gidan amarya
Sabon gida inda
Ya?
saboda nan ba zai samu natsuwa ba ai.
ya tare da ita. Eh.
Yana can.
Ai ina jin can ya koma tunda ai can ya kai ta.
Can ba hayaniya. Yana GRA. Yana GRA.
Allah sarki, to ba damuwa. Na san cewa har abu ne na alheri.
Na'am.
Ba wani abu. Eh. To amma ina so in gaya muku tunda yanzu baya nan.
Na'am. Eh.
Idan ya dawo zan karɓi hakkin ku in ajiye a hannuna sai ku zo ku karɓa nan da kwana 2.
To shi kenan.
Kaga daɗin ta kenan.
Allah ƙara arziki.
Eh, Allah ƙara girma. Komi na babba ya fa na yaro.
A wane mutum?
In ka ga yaro ya kai gayya to dole sai da manya a bayansa.
Sai da manya, sai da manya.
Allah ƙara girma hajiya. Za mu zo insha Allah.
Hajiya a fito lafiya.
Allah ƙara girma.
Allah ƙara haƙuri kuma.
Allah maimaita mana hajiya.
A ci gaba da haƙuri.
Eh.
Ai shikenan aure? To ai shikenan. Na ma fasa tafiya, bari in je in samu Sajida in bata wannan bayani. Alhaji tabbita. Sajida! Sajida! Sajida!
Na'am mama.
Fito. Fito. Sajida?
Na'am.
Ni dai ba abin da ma zan ce. Kin gani na fasa tafi, ki tambaye ni baya ban karasa in tafi unguwar ba na dawo.
Ai shi ne in ce na ga kin tafi kuma kin dawo, wani abin ne ya faru?
To ai ne zuwa aka yanzu na aka gaya min labari. Kin san mijinki?
Amu alaikum salam. Sa'idu, zo ɗauki wayarka ka buga min, ka buga wa yayanka.
Na? Wayata ba ta kusa ne, amma ina tare da abokina, bari in kira shi sai bani wasu in kira shi.
To maza maza ka.
Sadiq! Na lado. Mama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam.
Amu alaikum salam.
Ina wuni yanzu?
Lafiya lau.
Baba ina wuni?
Lafiya.
Lala dan ba ni aron wayar da Allah.
Wai mama, me ya faru ne? Hatsari suka yi ne?
Kira min ya ba hatsari ba ne.
Mama, wayar nan fa ba ta tafiya.
Sake kiran shi, ka san matsalar network.
Kun gani ba ta tafiya.
Ba ni ka bani wayar dan naka bani. Mhm. Hello? Ni ce, eh. Yaya ka tafi kwana biyu ba amo ba labari, ko waya ba kai mana a cikin gidan nan ba. Baka dawo ba, baka yi mana waya ba, musamman halin da kake ciki. Matsala. Matsala? Wace irin matsala ce? Ta auren da kai shine matsala? Ya amarya ta ka to? Au.
Ya kashe ne?
Wai mama, wai me yake faruwa ne? Waye amarya ne? Ji ne kina magana aure, waye aure?
To mijinki aure yayi. Dan haka abin da nake so da ki, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri kan haƙuri, ki ƙara haƙuri. Mun san mun cuce ki. An miki ba daidai ba, amma ba komai. Ki yi haƙuri. Wata rana sai labari. Mai haƙuri yana dafa dutse har ya sha roma. Kin ji ko? Ki yi haƙuri, ke ce da riba.
To yanzu ya mama aure yayi biki sani ba. Bana tana matarsa.
To ina na sani. Wasu na gani na sun zo da wata da wani da kasan an ɗauko shi daga gidan mahaukata. Wasu ya ɗauka ya wakilta. Wasu ne suka zama masa wai wakilai, ya kai su gidan iyayen amarya aka ɗaura masa aure. Ni nan ban sani ba, kai baka sani ba.
To muna suka zo miki kenan?
A'a, kwangila ya ɗauka a ya bai biya su ba.
Wai kai ma baka sani ba sai.
Wallahi ban sani ba.
Kwangila ya ɗauke su shine suka zo ni a karɓa masu kuɗin su. Ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri. Yi haƙuri kin ji? Ba komai. Ni na san yadda zan yi.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki.
A'a, kadirin walida wa alamin wahaya.
Mai gidan ɗan kowa a cikin
Kin ga abu sai ka ce wasa. Kuma gurin yaron nan abin da ya bani mamaki ba fa shi aka biyo ba.
zaman ɗaki, kuma matar ita mai ɗaki.
Ni fa aka biyo. Amma yaron nan kan kame to shi kenan.
To yanzu sweetheart, me abin yi? Gashi mahaukaci ya bi Salisu ya ruga a guje. Gashi ya saba da zaman gidan nan. Ba lalle ya iya gane hanyar gida ba. To me abin yi?
To ai ki baby. Gurin yan sanda zan je in kai musu cigiya. In ce ga wani an biyo shi a kuje dan kar je ta'azzara. Ko kuwa?
Haka ne.
Yawwa. Kwantar da hankali ki ba wani abu. Kwantar da hankali ki ba wani abu. Ah! Kika dan makucin banza makucin wofi. Ah! Dan Allah ki ba ta ranki. Ba na son ki ranki ya ɓaci. Ah!
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaya? Ashe rai kangare? Za mu kuma haɗuwa?
Sannu da zuwa.
Wallahi kuwa.
Kai sannu.
Sannu.
Kai?
To, wannan kuma wace ce? Naga wata 'yar yarinya a gidan.
Ban gane wace ce ba.
Kai! Wai wannan wace ce?
Wallahi ba iska bace.
Wato ka gina gida saboda ka dinga ɗauko ƙananan yara kana kawowa cikin gidan ko?
Wallahi ba iska bace. Ko?
Mama, wannan mata ba mu santa ba.
Sweetheart, wai me yasa?
Sajida muka sani ita ce matarsa.
Wallahi zan karya ka, zan balla ka gidan nan ba kai mun shiru ba.
Sweetheart. To ka gaya musu ni matarka ce ta sunna. Dama can kana da mata ne. Baka gaya min baka ci amana ta fi sabilillahi.
To, kin ga wani abu da take yi. Oh, dama kana da mata, ke dama da kika auri wannan kin san saurayi kika aura?
Ke ma dai kya faɗa. Ke! Daina ɓata lokaci, fita. Ka kore ta nace. Eh. Ka sake ta nace dan ba a san ta ba.
Ban gane.
Ina baby?
A'a, Sweetheart, ba wani magana, kawai ka sake ni tunda ta ce ka sake ni, ka sake ni kawai.
Ina zuwa, ki haƙuri, ka tuna hankalinki. Yanzu abin da nake so ki je ki gida zan a'a, ki je gida, nace zan zo, ki je gida.
Sai ka sake ni.
Na je ki ɗauko, zan ɗauko mai ki tafi gida.
Ina ruwan su gadara, ai na ɗauka ba kwa lulluɓe. Ke ni wannan auren ma kuma mama ni ban yarda da shi ba.
Ma bai fa sake ta ba fa.
Wa kai ina ruwanka ne?
Bai sake ta ba?
Bai sake ta ba mama.
In ban karya ka ba,
Ya isa ma?
To shikenan.
in ban karya ka ba shege ne.
Sai dai in ba ni ce na haife shi ba wannan a wannan maganar da na yi.
Wallahi wallahi
Dan bai isa gaskiya kara ya ɗaga ta ba.
wallahi kuwa.
Na gode ma.
Sajida,
Kin yarda da kenan? Kin yarda da maganar sa?
da Allah ki daina wannan magana.
Da zai ka dinga mana magana.
Allah ya miki albarka.
Na gode mama.
Zaman da kika kin yi zama cikin kunci. Kin sha wahala tare da ni. Mun zauna a matsatsen guri. Ashe shi ya zo nan ya gina ka ta fara gida ya ɗauko yana ajiyewa a cikin gida. To ba zai yiwu ba.
Ki duba dai ki gani mama, ya ma za a yi a ce wai ai aure da ranki kina zaune wai baki ma san an yi ba.
Sajida, haƙurinki ya biya ki.
Na'am mama.
Allah ya miki albarka, ki nemi guri ki zauna.
Amin mama.
Aina.
A nan gidan.
A'a, public complaint commission, public complaint commission za su zo su
Wace ce haka? Wace ce kuma haka? Ban santa ba, waye kake wannan magana? Ban santa ba nace maka, baka isa ba.
A'a mama. Public complaint commission za ta akwai matsala.
Ka rufe baki.
Mama, public complaint commission.
Ka maka mari da public complaint din naka.
Yanzu mama, shikenan in zama nan?
Ki zaman ki na ata turo miki kayan ki aka miki, in kika tashi kuma za ki je ki abin nan.
Public complaint public complaint public complaint commission.
Zo mu tafi kaji? Ki zauna sai an kawo miki kayan ki.
Mama.
Sa'idu.
Wani abin da ba a kawo ba in ya so kya je ki ɗauka da
Mama.
To shikenan.
kanki.
Zan kawo miki da
Mama.
To Sa'idu,
kaina.
Ai an gama zance.
sai ka zo. Sai ka zo.
Mama. Public complaint commission za su
Abin da ka iya kenan.
yanzu ke sai ki zo kenan a public commission din?
Allah ya tona ma asiri. Bismillahirrahmanirrahim.
Kai.
Allah na gode maka. Alhamdulillah. Ya? Na ka shirya rayuwa ka ɗebo wata in yarinya ka zo ka sa.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki.
Hajiya Sumayya, wato tun ba yanzu ba nake son mu dan sami lokaci mu tattauna muhimmin magana.
Shi waje
Allah bai kadarta ba kuma sai yau.
ga matar ita mai.
Dama tuntuni kana da magana da kake so mu tattauna da kai, amma tsawon kwana 2 ko waya?
Wato abin da ya faru Sumayya, na dan shiga wani rudani kwana biyu sai cika ji ni tsit.
To shi kenan, ba wannan ba, ya maganar mu?
A magana tana nan, ai nan ɗauki alkawari Alayhi salam ya sa a baya magana ya kuma tashi ta. Ina tabbatar miki abu yana nan, magana aure za a yi shi. Fata na dai ke ce za ki riƙe abin a zuciyarki. In har kin amince an gama.
Amma fa magana auren nan bana so ya ɗauki lokaci.
Ba wani wata lokaci. Ba wani lokaci, ba wani ɓata lokaci.
To shi kenan. Ina maganar da muka yi da kai?
Maganar abin da nace zan baki? To ake san komai na buƙatar sirri ko ba gaskiya ba.
Haka ne.
Shiga mota. Intaka. Intaka. Ya hayya qayyum.
Kai, yau gidan nan ya zama mun ƙaton. Kaɗaita bai yi ba. Wallahi tallahi kaɗaitan nan bai yi ba. Ka zauna shiru sai ka ce wani abin nan bari dai kawai. Wannan yaron ba dan ya zama tsoron kansa ba, da ya shigo sai in ce dan saya min ɗan rediyo hakan nan. Wani ma bai saya ba zan siya ni.
Salamu alaikum.
A sai sannu da zuwa.
Na'am mama.
A da baƙuwa ake tafe ne.
Yawa sannun ku. Wallahi kuwa bismillahir rahmanir sannun ku.
Sannu da zuwa. Sannu.
Yawa sannun ku.
Yawwa.
Sannun ku.
Ina lafiya lau. Ina gajiya. Kuna nan ƙalau? Madalla.
Mama, a ina abokina nake karanta miki na makaranta?
Eh.
To gaskiya na ɓoye miki ne.
To.
Budurwata ce take taimaka miki na kawo ta ta gaishe ki.
To. Auda yanzu wannan ce take taimaka maka?
Wallahi ita ce mama.
A Allah sarki, sannu yan nan.
Komai na makarantar nan nake ga miki. Wallahi ita ce.
An fa gode Allah shi albarka. Mun gode, mun gode kin ji?
Wallahi kuwa.
Kai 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 madalla.
Tuni nake cewa zan kawo ta, zan kawo ta. To kin ga abubuwa sai a hankali.
Ashe kana cewa zaka aboki wa yana taimakawa kaza
To,
Salamu alaikum.
kaza kaza.
assalamu alaikum salam.
Amu alaikum assalam.
Ah.
Ya aka yi? A a a.
Ya ka shigo?
Ke. Wonderful. Wannan yarinyar ke? Kice dama kin san nan gidan?
Sa'idu ne ya kawo ta. Budurwarsa ce ai.
Budurwa.
Sa'idu. Wallahi yarinya kirki.
Wai ya kawo ta a matsayin budurwarsa?
Eh.
To da sake mama.
Me yasa?
Yawwa. Mu muka san waje muke fita muke gwagwarmaya.
Eh.
Muke gwagwarmaya tun akwai lockdown har aka ɗauke lockdown ɗin ma.
Eh.
Kin fahimta kuma mama? Mu muka san jama'a da suke shigowa lokacin da aka lockdown, muka san jama'ar da kuma suke shigowa bayan an ɗage lockdown. To wannan munafukan yarinya ba za ta dangi ba.
To ban gane ba me dalilin?
Yar gumama ce.
Gumama?
Barauniya ce.
La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba za mu yi ta shiga dangi ta bata mana dangi ba.
Kai
Kai in mahaukaci ne kai, mu ma mahaukata ne.
Yaya? Ni maman na son ta gaskiya.
Mutuncin ka wallahi.
Eh mana.
Ha ba mama, ha ba.
Kaga babu zancen cin mutunci idan baka tashi bai dan ba ɗauki wani abin da faskara maka ba.
To wallahi tallahi mama, wallahi da sake, wallahi tallahi.
Ka fita ma ni ka bani guri. Ba ƴar gumama ai baka sani ba ma. Idan ba za ka bi ka je ka nema masa wannan auren wannan yarinya ba, ni da kaina zan je gidan iyayenta a bani ita kuma ya aure ta mu ga bakin cikin da za ka yi.
Mama ai mace mata zuwa neman aure. Mu ne da iyayensa, mu ne za mu je mu kai.
To dangin mahaifinka sai in tura su su je. Kai da ka tashi ka je ka aure ka wa ka gaya mana? Ka je ka auro ta yarinya sai fuska sai ka ce karas. Ina zuwa wallahi tallahi ni fa mijina ne.
Kin ci amana mu Allah. Ni ne muke yi ga kin cuce mu billahi ne.
La.
Ta gare mu da ne wani kin in ya ci gaba yake ne.
Kai idan ka fita ka bani guri in ba za ka je ba in ci.
Ko yana nufin sun mutu ne su?
Yabi da shi.
Dan da zan koma wallahi sai na saka.
Dan ciki baki. A duniya mutum ba zai ɓamɓari ba, eh haƙuri kin ji?
Ki ji ba mama, nan fa ya je auren sa ba wanda ya gayawa, ba labari ba komai.
To ba sai da na je na ga da fuska kamar karas ba?
Ha. Kaji amma saboda na baiwa Allah ta taimaka min, ta taimaka mama ka ji wai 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 ba zai yi ba.
Ta ce ko da ita wai wai tana cewa mijina ne mijina ne. Dan da rabu da shi.
Ha ba mama.
Ya albarka ki haƙuri kin ji?
Ba komai mama.
Haka ike.
Ki haƙuri.
Wallahi tallahi haka ike.
Ki haƙuri bai Allah.
Mu kanmu nan haƙuri muke yi da shi.
Ki haƙuri.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ki, ki ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki ya shige ɗaki, ɗan zaman ɗaki ga shi kan ɗaki, ya ƙuddura wa mai gida ɗan zaman ɗaki. Ya takura wa mai gida ɗan zaman ɗaki.